Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkamu da wayewan gari, barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri ko kuma shiri na musamman. Da fatan mun waye gari lafiya, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairai da kuma ni'iman da ke tattare da wannan rana, kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyarmu da suke gida da asibitoci, muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, mu kuma ya kare mu da lafiya mai amfani kuma mai albarka. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu in tamu ta zo, ya azurta mu da cikawa da imani. A kasance tare da mu domin jin irin abubuwan da muke ɗaukar muku da su a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana ta Litinin, kuma a cikin shirin Gari Ya Waye. Rana ce wanda 'yan iya magana ke cewa ko nasara yana shakkanta. Mu kuma a daidai wannan lokaci mun kasance ne domin faɗakarwa, ilmantar da ku al'umma gami da nishaɗantar da ku. Duk da zan iya cewa tun daren jiya ake maka ruwa, amma kan bai sa mun gajiya ba saboda ku masu kallo da sauraro. Sai ku ara mana mintuna ƙasa da 60 domin dace da irin abubuwan da muke ɗauke da shi. Sai dai kan a yau shiri ne na musamman muke ɗauka muku da shi dangane da ci gaba da bukukuwa da kuma hidiman sallah. Kamar yadda aka saba a kowace sallah, za ku gan mu tare da abokan gabatar da shirin namu da kuma wakilanmu na lungu da sako da suke garzayawa suna zakulo muku irin rahotannin da kuna bisa gadajenku kuke annashuwa da irin jerin rahotannin namu da kuke gani a daidai wannan lokaci. To a ɗakin zauren namu na gabatar da wannan shiri na Gari Ya Waye, sunana Abubakar A. Ladan. Bari in waiga ta nan gefen kuma in ji wane ne a nan gefen.
Masu kallo da sauraro, barkamu da wayar gari, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo da sanya albarka a cikin rayuwar mu, kana ya ƙarfafa dukkan wani ƙarfi, mulki ko iko da ke ƙoƙarin ƙarfafa rayuwar al'umma. Akasin haka kuma, Allah kai mana musaya da abin da ya fi zama alkhairi a rayuwar mu. Ya kare mu daga cututtuka na zamani da kuma tsananin tsabar rashin tsaro da wasu yankuna namu suka tsinci kansu a ciki. To kamar yadda na Makaifa ya faɗa, wannan shiri ne na musamman za ku ga mu ɗauke da shi tare da mutanen ɓoye wanda ku kuke ganin su, ba su suke ganin ku ba a cikin wannan shiri. Wato shiri na musamman wanda aka saba yi tare da wakilan shirin Gari Ya Waye waɗanda kukan ji muryoyinsu idan lokaci ya ba mu dama irin wannan shagulgula na bikin sallah ko kuma shiri na musamman a ƙarshen kowace shekara, muka nuna muku su a cikin wannan shiri namu. To a yau ma ba za mu haramta muku wannan dama da kuke da ita ba, a don ko ana ci gaba da shagulgulan bikin sallah, duk da cewa kamar yadda na Makaifa ya faɗa, an kwana ana makaɗa ruwa, wanda hakan ya hana a wasu daga cikin wakilan namu ƙarasowa, domin a zakwakurin ɗan jarida Abubakar Haladu Umar Motarsa tana wajen wanki.
yana bisa hanya.
Ibrahim Dattijo shi kuma motar shi na wurin fenti.
To.
Eh, to amma dai da yake na Ibrahim Abubakar Rigasa tana nan. Da kuma
Hauwa kuma ina ta makale? Ka san ita Hauwa akwai alamomin tambaya a da yawa akanta.
To.
Eh, na rashin halartar wannan katafaren liyafa na shiri
To yi shirinka ai ko yanzu ina jin in dai a TV take kallon mu. Wannan liyafa da ke gaban ka tana can tana haɗe miyau.
Yawwa, sai kuma akwai wani shi kuma mai tare da mutanen ɓoye. Eh, shi ma ban sani ba shi su suka hana shi Yawwa, garzayewa koya.
daren tuwo.
To a daidai wannan lokaci bari mu bi ta Ibrahim, ga ka ga masu kallo da sauraro. Sai kai musu sallama.
To da farko masu kallo da saurare, Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Abubakar Gasa, ɗaya daga cikin reporters masu kawo rahotanni na Gari Ya Waye.
To na yi daidai rahota. To sai kuma ga wani can ni ka san ba mu gane ma shi
Sunan ne da wuya.
Ta jama'a masu kallo da saurare, ni kuma ta hannun dama sunana Abdullahi Musa Sogiji, ina ɗaya daga cikin waɗanda ke kawo muku rahotanni a cikin shirin Gari Ya Waye. Ubangiji Allah ya sa mun yi sallah lafiya, Allah ka amshi ibadunmu gaba ɗaya.
To amin summa amin. Haka masu kallo da sauraro, yau dai za mu iya cewa wasu daga cikin jerin rahotannin namu mun ajiye muku shi a mala ne don mu tattauna wasu daga cikin abubuwan da ku masu kallo da sauraro kuke da buƙatan ku sani dangane da wannan shiri. Kuna da dama in muka ba da daman kiran waya ko kuma turo sako, kuna iya tambaya dangane da abin da ya shafi wakilanmu ko kuma shirin Gari Ya Waye. Duk da wasu suna cewa ku wakilan nan naku ko kuma aljanu ne ko mutanen ɓoye ne dangane da Salisu wani abu ya faru, sai dai tsilim su ga mutum mutum ma kusa da gidan shi, wani ma a gidan shi ne abu ya faru bai sani ba. Sai dai irin wannan lokaci da safe da ya kunna talabijin ɗinsa ko rediyo, sai ya ji wakilanmu suna rangaɗo rahoto cewa kaza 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 ya faru a waje kaza.
To ka san abin da yake burge ni? Mafi yawanci idan wasu abubuwa sukan faru, ka san shi ɗan arewa da yawa wajen kallo wasu ma suka mutu.
Sosai kuwa.
Idan aka yi cincirindo ana kallon wani abu, sai aka ga ɗaya daga cikin wakilanmu, akan ce ku sha kurmin ku, za ku ji komai a Gari Ya Waye.
Wannan haka yake.
To a yayin da muke dakon karasowar sauran wakilan namu, a wakilin Abubakar Haladu Umar fa da ke gida, za mu bi shi har gida domin ya habarto mana yadda sallar Idi ta gudana a wasu daga cikin yankunan da ya zagaya a wannan sallah. A yayin da muke dakon karasowarsa, ga rahotonsa akan batun yadda sallar Idi ta gudana a wannan shekara.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A duk shekara al'umman musulmi da suke faɗin duniya suna gudanar da sallan Idi. To ko wannan babban sallan ma da ya zo ranar Juma'an da ya gabata na 2020, al'umman musulmi ma sun gudanar babban sallan Idi na layya. To kamar yadda muka leƙa ɗaya daga cikin masallatanmu a nan jihar Kaduna, masallacin Shar Ibrahim Inyas da ke Abuja Road, Rigasa, Kaduna, inda muka ga al'umman musulmi maza da mata sun ci kwalliya suna ta tafiya zuwa gurin gudanar da wannan ibada na sallan Idi, wanda babban limamin masallacin Idin, Malam Aliyu Ya'u, ya gudanar da huɗubansa ne akan mahimmancin yin layya ga al'umman musulmi, musamman ma wannan babban sallah. To sai dai tun daga farko an gudanar da sallan Idi ne a wannan masallacin. Ga ma sallan. Bayan an idar da sallar ne kuwa sai babban limamin masallacin, Malam Aliyu Ya'u, ya gudanar da fassarar huɗuban shi a cikin harshen Larabci da kuma Hausa akan mahimmancin layya da kuma jan hankali da ya da gwamnati na irin hali da al'umma suke ciki.
Sunana Liman Aliyu Ya'u. Mun gudanar da huɗubar sallah ne game da yadda aka saba a musulunce, idan sallah ta zo ana yin laiha, wanda Allah ya bashi iko abin da zai yanka. Ana gudanar da huɗuba daidai gwargwado saboda abin da za ka yanka da matsayinsa da shekarunsa da kuma wanda ya cancanta a yi laiha da shi. Misali, kamar ana yi da rago, shi ne farko wanda ya cika shekara 1 zuwa 2. Ana yi da tauri, ana yi da tunkiya, ana yi da raƙumi, ana yi da saniya, wanda Allah ya ba shi iko. Mun gudanar da wannan huɗuba ne kamar haka: kowa zai yanka abin laiha tai lokacin da liman ya gama nashi yanka, aka gama sallar Idi. Daga nan har kwana 3 kuma laiha tana nan bata ƙare ba. In ta wuce kwana 3 ne ta faɗi. Amma in Allah ya baka iko, daga nan zuwa kwana 3 kai layya ta yi. Shugabanni su duba Allah, su duba waɗanda suke a matsayin kujeransu, tun daga kan gwamna har shi kanshi shugaban ƙasa, har ya dawo kan 'yan majalisa, dukansu gaba ɗaya. Haƙƙin talaka yana wuyan kuma.
Talaka suna cikin wahala da damuwa ta yi ma talaka yawa. Muna roƙonsu su sassauta. Ga damina ta yi, talaka bai da 'yanci wasu wurare su je su yi noma. Ga fatarori sun yawa, ga matsaloli sun ƙaru. Saboda muna kira ga gwamnati, shugabanni su duba talaka su je su yi noma inda Allah ba su iko noma.
Su ma masallacin Idi da ke nan Lakwazarar Gasa Kaduna, wanda babban limamin masallacin Imam Abibu ya gudanar da sallan idin shi a wannan masallacin, yanda nan ma al'ummar musulmi maza da mata suka halicci wannan Lakwazarar ɗin da ke Rigasa Kaduna domin gudanar da wannan sallan idin. To ko da zuwa mu ne kuwa an gudanar da wannan sallan idi a wannan masallacin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر.
Bayan an idar da sallah ne ko sai babban limamin masallacin Imam Abibu ya gudanar da wuɗubansa akan mahimmancin wannan rana na babban sallah da kuma mahimmancin layya ga al'ummar musulmi da kuma jan hankali da yi ga ma yanda huɗuban ya kasance cikin harshen Larabci da kuma Hausa.
ويرفع أقواما ويضع أقواما، إلها واحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. يرحمكم الله. أن الأضحية سنة واجبة على من استطاعها. Dukkan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan zamani da muke ciki, ayyuka ne da muka aikata su da hannayenmu, Allah subhanahu wataala yake jarabtar mu da su. Gode wa Allah bisa irin tausaya mana da ya yi, musamman a nan Najeriya, irin yadda muka ga wannan annoba da ta addabi duniya. Mu a nan Najeriya, alhamdulillahi, za mu iya cewa ta zo mana da sauƙi sakamakon jagorori da shugabanni da suka jajirce wajen ɗaukar matakai daban-daban. Sannan Allah subhanahu wataala ya kawo taimakonsa a ciki. Sannan yan uwa, mu sani, mu ji tsoron wata rana da take zuwa wanda gaɓoɓinmu su ne za su ba da shaida gaban Allah subhanahu wataala na abubuwan da muka aikata.
Daga nan su ma fa limaman suka yanka ragonsu a wannan masallatan. Wasu daga cikin al'ummar musulmi sun bayyana farin cikinsu ne da kuma godiya ga Allah da ya nuna musu suka gudanar da sallan idi lafiya da kuma sarkin Arewa jan hankali da suka yi.
Ni Muhammad Kamisu Muhammad. Alhamdulillah, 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 muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna farin ciki ƙwarai saboda wata rana ce, babban rana wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mu ita. Ita ce wannan babban rana, ma'ana ranar sallah babba wanda mutane suke cewa, wato ranar lahiya. Wannan lokaci lokaci ne na farin ciki ga dukkan musulmin duniya, ba iyakar mu ba, duk musulmin duniya. Ina farin ciki, ina murna da wannan zagayowa ta wannan rana da Allah ta'ala ya kai rayuwarmu muka zo yau. Waɗanda aka yi sallah da su ƙarama, wasunsu wallahi Allah ya karɓe su, ba su yi wannan sallar ba.
Sunana mai anguwa Abdulhamid Muhammad. Alhamdulillah, Ubangiji Allah shi maimaita mana. Allah ka maimaita mana. Kuma yan jarida da aka turo ku shi da mu, Ubangiji Allah saka muku da alheri. Shi ma kuma da ya ba da ikon a samu ai wannan sallah ta idi, alhamdulillah, shi ma mun gode mu Allah, mun gode mu.
Sunana Alhaji Bashir Sharif Jafar. To alhamdulillah, kamar da mai girma gwamna Malam Nasir El-Rufai ya ba da dama a yi sallar idi, wanda karamar sallah ba mu samu haka ba saboda annoba da ta shigo wannan ƙasa ta coronavirus da ta ake fama da ita a duniya baki ɗaya. Amma wannan karan Allah ya kawo sauƙi, mu gwamna ya ba da dama. Mun yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa an bi doka da oda, musamman wajen yin amfani da mask.
Sunana Sani Muhammad, mai anguwan Kigo Road New Station. Jan hankalin da muke da shi shine cewa duk wani saurayi da 'yan mata su kiyaye abubuwa kamar yadda gwamnati ta tsara, mu ma kuma muke Ƙoƙarin tsara musu cewar su kiyaye, insha Allah kuma suna ƙoƙarin rarragewa da yawa, kuma mun samu nasara ta wannan daban-daban. Tunda yanzu ka kula duk wasu abubuwa irin wa'annan abubuwan, gaskiya mu Kigo Road alhamdulillah muna zaune lafiya. Wa'annan abubuwan sun ragu sosai a nan Kigo Road. Mun samu sauƙin wannan sakamakon yanzu insha Allah muna fatan zaman lafiya ƙara dawwama a Kigo Road kamar yadda muke zaune lafiya.
Sunana Shamsu. To, jan hankali na gaskiya akan shugabanni ne. Ya kamata shugabanni su ji tausayin mutanen da suke shugabanta saboda halin da mutane suke ciki. Saboda a yanzu haka a cikin hidimar sallar nan da kake gani an yi, wallahi da yawa akwai wanda bai da abin da zai ci ballantana har ya sa.
Sunana Ahmad Tijjani Muhammad. Babban kiranmu ga al'umma shine mu zamo masu biyayya ga jagororinmu da kuma irin dokokin da ake shimfiɗawa dangane da wannan al'amari.
To, a koda wane lokaci in irin wannan rana ta zo muna yin kiraye-kiraye ga al'umma. Wannan yana daga cikin irin kiran da muke yi ma musamman matasanmu, a guji tuƙin ganganci da guje-guje da gudanar da abubuwa waɗanda ba su da kyau a cikin wannan shagulgulan sallah. Kamar yadda muka ji liman ya tunasar da mu irin abubuwan da addini ya tanadar mana mu yi, to mu yi ƙoƙari mu yi koyi da shi, ba mu yi abin da ba daidai ba.
Sunana Muhammadu Sanusi, wanda aka fi sani da Sunusi Kunni. A gaskiya sallah alhamdulillah, dan muna tunanin ma za a yi ruwa, amma gashi abu cikin nishaɗi har an ma yi an ma gama.
Da fatan al'umman musulmi za a ci gaba da gudanar da bukunkunan sallah lafiya, kuma kiran da aka yi ga samari ga 'yan mata za su ji domin amfani da shi. Allah ya nuna mana na shekaru masu zuwa. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na.
To haka sallolin Idi kenan da ya kasance a ranar Idi a ranar Juma'a da ta gabata, inda wakilanmu suka zagaya wurare daban-daban suka haɗa mana wannan rahoto. To ina ga ba tare da ɓata wani lokaci ba, kafin mu je ga wakilan namu da suke bayyana a daidai wannan lokaci, za mu ɗan ratse zuwa ɗakinmu na amsan saƙonni. Zaran mun dawo, shirin namu na musamman zai ɗaura kuma ya ci gaba.
Lafiyayyun jarirai na da kuzari da wayo. Daga watanni 6 bayan ci gaba da shayar da shi, jariri na buƙatar wasu ƙarin nau'ukan abinci masu ɗauke da sinadaran gina jiki kamar su kifi, nama, ganyayyaki domin ɗorewar ƙoshin lafiya da kuzarin jariri. A haɗa nau'ukan abinci daban-daban don ciyar da jariri a koda yaushe. Fara rayuwa cikin ƙoshin lafiya domin ingantaccen rayuwa.
Wannan saƙo ne daga gwamnatin jihar Kaduna tare da tallafin Alive and Thrive da abokan hulɗarsu.
Darasinmu na yau za mu tattauna ne akan cutar nan ta coronavirus. Ka yi daidai, domin wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake bi domin kare kai daga kamuwa da wannan cuta. Wane ne zai faɗa mana ɗaya daga cikin hanyoyin kare kai daga kamuwa da wannan cuta?
Yawaita wanke hannu da sinadarin wanke hannu ko kuma da ruwa da sabulu.
A guji shafa fuska, hanci da ma baki da tafukar hannunka, domin wannan su ne hanya mafi sauri wajen yaɗa wannan cuta a jiki. Za ka iya amfani da takunkumi da zai rufe hancinka da bakinka domin kauce ma ɗaukan wannan cuta.
A guji haɗa hannu ko rungumar juna yayin gaisawa.
Domin su ma hanyoyi ne na yaɗa wannan cuta ta coronavirus.
A daina turguduwa ko murguduwa tsakanin taron da ya wuce mutum 10.
Yana nufin cakuduwa ko kuma gamuwa cikin al'umma da dama.
Ku sanya gwiwar hannunku domin kange bakinku a duk lokacin da kuka tashi atishawa ko tari.
Ko kuma yankewar numfashi.
Maza ka tuntuɓi jami'an kiwon lafiya kan lambobinsu da suka bayar.
Daga nan sai ka yi ƙoƙarin keɓe kanka da kanka daga muhallin da babu jama'a kamin zuwan jami'an kiwon lafiya.
Ku ba da gudunmawarku wurin samar da ruwa da sabulu domin wanke hannayenku, musamman wurin hada-hada a cikin al'umma.
Ku ba da gudunmuwarku wajen daƙile yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus ta hanyar bi ko amfani da waɗannan shawarwari.
Wannan saƙo ne daga DITV Alheri Radio Kaduna.
Sunana Dr. Hakim Baba Ahmed, ni ne shugaban kafan DITV da Alheri Radio. Ina taya jama'a jajen wannan fitina da ta shigo mana. Ina taya mu kuma roƙon Allah, Allah ya taƙaita wannan fitina, Allah ya kawo mana ta. Akwai ƙa'idoji da yawa da aka fito da su na tsare mutane. Don Allah, don Annabi, mu ɗauki shawarwari a tsabtace jiki, a tsabtace muhalli, a hana gwamutsuwar mutane, a hana yara suna fita, a rage yawace-yawace. Idan ya zama dole sai an fita, in aka je abin da aka fita yi, a dawo gida. Nesa da aka ce a dinga yi da mutane ya zama wajibi ne. Gwamutsuwan nan ba alheri ba ne. Kasuwa da inda ake sa taruwa, don Allah, wanda duk Allah ya huwace mashi ya kai ruwa da sabulu, saboda wanke hannu yana da muhimmanci kan maganin wannan abu. Waɗanda ba su da shi, da nakasassu da almajirai da masu taɓuwan hankali, a taimaka jama'ar Allah su, don waɗannan ba su da inda za su je, ba kuma inda za su samu. Allah Ubangiji ya takaita mana wannan masifa, Allah ka kawo mana ta.
To, barkanmu da dawowa daga ɗakinmu na kasuwanci, da fatan al'umma za su gaba da amfani da wannan sashe domin tallata hajojinsu. A kamar yadda mai kallo ke gani, cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu a wannan rana cike yake makil da mutanen ɓoye, amma fa ba waɗancan da kuka sani ba.
Irin na wancan
Kamar yadda na makaifa na ya gabatar, a matakin farko muna tare da shi Ibrahim Abubakar Rigasa da kuma Abdullahi Musa Sogiji. To, jim kaɗan bayan kammala gabatar da su, sai sauran baƙin da muke dako, domin muna kiransu baƙi a cikin wannan shiri don fuskar su baƙuwa ce. Muna tare da Malam Inusa Daren Tuwo, wanda ya fi shahara a ɓangaren sashenmu na Ko Kun San, sashen da ke kawo labarai da rahotanni na tarihin wasu anguwanni ko kuma wasu abubuwa na tarihi da al'umma ba su san tarihinsu ba. Sai Isaac Muhammad, wanda shi dama in kun gan shi to sai dai a irin wannan yanayi, domin shi ke tace
ko sallah ko ƙarshen shekara ba.
Sai kuma zaka hakurin ɗan jaridan nan.
Mai ɓangaren wancan abun ko?
A ni ban faɗa ba.
Shi ne Abubakar Haladu Umafa, shi ma gashi nan, shi ne za ku ga yayi wuki-wuki a cikin mun wannan zare na ma.
Ba wani abu ba ne, ya kosa ne. Ka san zauren baɗaɗe yake da ƙanshi yau.
Amma ba inda a ɓangaren ƙanshi ne, akwai wanda na ga fa ya kusa fan shi zari.
Kuma yana azumi.
Yawwa, gane muna hanya.
Yana azumi. Wanda ya tsargu da shi kake ko?
Yawwa, shi Au,
ya ma ban zargo ba. Kaji. A ban zargo ba. Malam Musa Daranto, a ga kaga al'umma, Me zaka ce musu cikin minti
masu kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah barakatu. Ina ma masu kallon mu da sauraron mu barka da sallah. Wannan rana ta babbar sallah da Allah subhanahu wataala ya kawo mu. To, muka yi sallar Idi, muna roƙon Allah ya maimaita mana, ya sake maimaita mana. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Musulmai mu da suka riga suka mutu tun daga zamanin Annabi Adamu, bas Allah bai nuna musu wannan sallan ba. To ba Allah ya nuna musu sallan mu nan da mu mun fi su, mu da ya nuna mana. To muna musu addu'a, Allah shi gafarta musu. Da fatan mai kallo da saurare sun tanadar mana barka da sallah da za su ba mu.
Na me?
A da komai ma.
Ko kuma barka da alwala ba.
To Isa, ga ka ga masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, na kowa barka da sallah. Allah ya sa mun yi sallan nan cikin koshin lafiya. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya. Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke da rai, Allah ya ba mu ikon tadda su da kyakkyawan makoma.
Amin. To Umafa.
To, masu sauraron
Baka ce oga ba. Ya kuri oga.
To, muna musu dai Muna musu dai barka da saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman, wato na sallah, kuma da fatan cewa an yi sallah lafiya kuma ana gudanar da shagulgulan sallah lafiya.
Duk ga ka ga jama'a. Na. To haka yake, masu kallo da sauraro, kun ga malaman ɓoye kenan wanda babu dare babu rana. Kamar yanzu da aka kwana ana maka ruwa. Kun ga dai ba su gajiya ba, a inda a ɗakin wannan taron namu kusan gabaki ɗayan mu ga mu mun haɗu. Ba don kuma saboda faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku dangane da wannan shiri na Gari Ya Waye. Musamman da zaran wasu abubuwa sun faru, wasu har suna cewa wakilan nan namu anya ba mutanen ɓoye ba ne, kamar yadda na ambata a farko.
Da zaran al'amari ya faru, to wai irin wannan rawa mukan taka ne domin ku masu kallo da sauraro. Da haɗin kanku da goyon bayan ku muke ci gaba da kasancewa tare da ku a kowane lokaci. Kuma har gobe muna ƙara godiya ta musamman a gare ku a irin wannan goyon baya da kuke bamu domin ƙara faɗakarwa da kuma ilmantar da ku. Kuma mun sha faɗa, akwai wasu rahotannin da za a ga wakilan nan namu duka sun garzaya kuma sun ɗauko rahoton, amma duba da yanayi sai ka ga rahoton nan mun ajiye shi wanda ba zai faɗi ba sakamakon irin abubuwan da al'umma muke aikatawa, wa'anda za ka ga a cikin rahotanni har mukan yi kira da al'umma ganin cewa wala Allah bayyanawa da kuma faɗakarwan zai sa a samu sauƙin irin wa'annan abubuwa. To a halin yanzu wannan wakilan namu da kuka gani, za mu mika akalan shirin ne a gare ku dangane da wala Allah wani yana da wata tambaya ko wani abu da ya shige mai duhu dangane da yadda ake kawo rahotanni ko wani abu a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye. Za mu iya cewa ƙofar mu a buɗe take dangane da abubuwan da za mu tattauna da ku a halin yanzu.
To sai a neme mu a lamba 08145687335 da kuma 09065143699. Kafin mu
Ina ga wakilan naka fa za su gyara zama su ɗaura ɗan maran jin ta bakin al'umma.
A shirye muke da mu ba su amsa.
Ai gashi ma Sa'idu Muhammad mai gyaran BMW da ke Kurmin Mashi, Sabon Layi.
Yawwa.
Ya ce ku ba aljanu ba.
To.
Amma da abu ya faru tsilim
sai a ganku a ciki. To ai baka sani ba.
Wai ya abin yake ne?
Har da haɗin gwiwan su Sa'idu misali, tunda su jama'a su ma suna cikin wa'anda suke ba mu goyon baya akan haka, wani abun su sanar da mu, wani abun kuma al'umman zaka ga abin da ke ƙara ba su mamaki, Salisu, za su kira a waya, ga wani abu kaza na faruwa a waje kaza, kafin ka gama sai ka ji mun ce ba waje kaza ba, abu kaza, abu kaza, a wakilinmu na wajen, kuma har ya ɗauko ya dawo, sai ga mutum to ya aka yi har ya zo wajen, shi gashi a wajen yana kallo. To kaga duk ire-iren abubuwan kenan.
Irin wannan abubuwan da ya kamata mutane su sani, na farko dai muna da yawa.
Ƙwarai.
Kuma ba wuri guda muke zaune ba. Wannan na Kinkinau, wannan na Rigacikun, wannan na Kabala, wannan na Rigasa. To idan abu ya faru, sai in aka yi waya, abu kaza na faruwa a Police College, sai mu ce, ah, to ai wani a Kabala Costain yake zaune.
Garzaya.
Garzaya ka je. Sannan al'umma su sani ba kowane labari in mun ɗauko muke kawowa ba. Akwai abin da kunne ba zai iya ji ba.
Ido ba zai iya gani ba.
Mu dai namu yana ji. Wani lokaci ka je ko sati ba a yi ba, na zauna ni kaɗai ina haɗa rahoto. Hankali na ya tashi.
Dole.
To iri-irin waɗannan abubuwan al'umma ba su san su ba. Wani lokaci mu ci kuka, wani lokaci mu ci dariya, wani lokaci mu sha da gudu, sannan mu kawo muku abin da kuke buƙata.
Har da bugu ma mukan sha.
Sosai. Eh, yakan sha dai. Ai, ka san shan bugu.
Ai ɓangarori da dama, Salisu, akwai wanda in aka gan mu ko aka ga wakilanmu a waje, to fa yanda ka san me ma zan iya cewa ne, shin a tsire mu ba za mu tsire ba, a kore mu ba za mu kori ba, a zare mana ido mu ma mun iya zare
idon. Kuma da ka taɓa mu muka kira jami'an tsaro, su dai ba abin da za mu ce musu.
A sai godiya.
Sai godiya.
Lallai kam sai godiya.
Muna gani ka ɗan zagaye mu, mu nemi wani gida mu shige mu zaro waya.
Shikenan. Sai ga an kewaye gidan nan.
Yanzu sai ka ji mota na gunci. To bari mu je ga al'umma mu ji me suke ɗauke da su na tambayoyi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Salisu Gagura da Abubakar Ladan da malaman ɓoye, ina muku fata alheri a daidai wannan
lokaci. To muna amsa.
To kai kuma daga ina? Wa akai?
A nan ni nan daga Unguwar Shanu.
To.
Kai ne wa?
Sunana Sani mai Nasiri mai shago Unguwar Shanu.
Yawwa.
Ai kai ne shagon.
A ina ganin ya kamata a ɗan kawo muku shayi ku sha.
A haba.
Hawa, duk abin da ke gaban mu.
A TV kake kallon mu?
A ina kallon ku tangaran.
A TV kake kallon mu, me ka gani a gaban mu?
Yawwa.
A ina ruwanka?
A ba TV ba, Allah ya baka. Kana da tambaya?
Wato gaskiya, wato shirin Gari Ya Waye gaskiya yana ɗaya daga cikin shirin da nake alfahari da shi a DITV Alheri Radio Kaduna.
Na'am.
Wanda gaskiya akwai abubuwa da kuke ɗaukowa wanda abin yana ba al'umma mamaki. Wanda dan a faɗakar a ilmantar da al'umma muna matuƙar mun jin daɗi.
Na'am.
Wato muna roƙon Allah, Allah ya ƙara tsare ku ya tsare mu baki ɗaya.
Amin.
Ku tashi lafiya.
To Sani, mun gode. Sani shi addu'a ya yi mana ga baki ɗaya mu. Hello.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Abokina, sauka lafiya.
Yawwa, kai ma barka da shigowa.
Wannan gaskiya ne, kuna magana da Muhammad Nasir. Na kira ku.
To, Muhammad Nasiru.
Wannan gaskiya ne. Ai alhamdulillah, gaskiya muna alfahari da wannan shiri na Gari Ya Waye.
Na'am.
Kuma da hakikanin gaskiya kuna matuƙar ƙoƙari.
Na'am.
Dan kaga akwai lokacin da aka kyankyashi wani ɗan kaza mai hannun mutum a nan maƙotanmu. Wallahi abun mamaki, Allah ya ji ƙan marigayi Gajiya.
Amin, amin.
Muna samun shi a waya, ina ganin da gaya mishi da zuwan shi. Ni na mamaki ma, na ɗauka ma a nan bakin hanya yake.
Kawai sai ka gan shi tsilin.
Ina ganin ƙwarai da gaske sai ga shi kawai kwata-kwata ba a wuce minti 30 ba. Ya ce ya yi sauri ya zo ne ma saboda kar shi ɗan tsakon ya mutu. Ya zo bai ɗauke shi da ran shi da komai, ana ce shi da ɗan yatsun mutane. Sannan akwai lokacin da ake gabatar da wani shiri da ya faru. Ina ganin cikin dai wato a shirin na jiha shi Malam Yakubu Yahaya Sani. Akan maganan wani rami da ke nan bayan mu. Wallahi shi ma gari na wayewa sai ga Malam Ibrahim da Tito. Ya turo sannan ya zo ya ɗauki wannan rahoton. To kuma ka gani rahotannin da aka sa sun yi tasiri. Ina ganin shi maganar ramin an sa rahoton yau. Washe gari sai ga shi daga can ministry an turo wato mutane musamman. Minista ya turo su duba ramin nan da sauransu. Yanzu magana aiki ma yarinya ta ƙara kankama.
Na'am.
To ka gani ai abin ya yi matuƙar tasirin gaske.
Haka.
Saboda muna fata Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa. Allah ya kare mu kuma ya kare ku gaba ɗaya. Na gode.
To, mun gode, Muhammad Nasir.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, barkan ku da safiya kuma barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Sunana Yahaya mai gyaran firij, Anguwar Rimi, Bus Stop, Kaduna.
Yahaya.
Coach.
Engineer.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, barka da shigowa.
Ka san ni sunayen nawa suna da yawa.
A habawa, wasu ma ba a iya faɗa a nan, amma ni na san su.
In faɗi wancan ɗayan nan. Ok, kan faɗa.
A'a, kar ka faɗi.
To, ja mu je, Injiniya Yahaya mai gyaran firij.
To gaskiya dai kan wato shirin Gari Ya Waye ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Na'am.
Dan ni tsakani da Allah na kai akalla shekara ina ganin 13 zuwa 12 haka. Ina tare da wannan shiri.
Na'am.
To sai dai du'a'i kawai, kuma a koda yaushe zaka ga wato ana ƙara ƙarfin abun, ba alaman gajiyawa da sauransu haka. To kaga ko shi ma wannan wani abu ne wanda ya kamata alfahari da shi da sauransu.
Haka.
To sai dai ɗan kiran da zan yi kawai. Akwai ɗan wani abubuwa da ake yi kamar shekarun baya da suka wuce, shekaru 8 zuwa 10 haka.
Na'am.
Za ka ga idan wani abu ya faru haka, ko wani ko jita-jita da sauransu haka, ko dai wani abu mai mahimmanci haka in ya faru, za ka ga DITV tana bi layi street by street, ko cikin kasuwa haka tana jin na bakin mutane akan wannan al'amari saboda a tabbatar da al'amarin. To sai in ga yanzu kaman babu irin wannan.
Na'am.
To kaga ya kamata kiran da za mu yi in dai da hali, duk da dai mai ɗaki an ce shi ya san da ke mai zuba.
Ƙwarai.
Tunda mu ma kanmu muna da laifi tsakani da Allah, ya kamata mu ƙarfafa al'amarin wurin kawo tallallika da tallace-tallace da kuma ɗaukan nauyin wasu ɓangarori da sauransu haka, saboda ƙara ma gurin kaimi da sauransu haka.
Na'am.
To duk kaga mun kwanta kawai ba ma wannan. To kaga an ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka.
Haka yake.
To da fatan dai ina kira kamfanoni da 'yan siyasa da masu ƙarfi dai da sauransu haka da ire-iren mu marasa ƙarfin ma, mu zo mu yi iya ƙoƙarin mu saboda ƙara kaimi ma wannan al'amari, saboda gaskiya ana kawo abubuwa na ci gaba da na wayar da kan mutane da kuma sa mutane akan hanya. To wannan shine dan abin da zan ce. Sunana Yahaya mai gyaran firij, Anguwar Rimi Bus Stop, Kaduna, tashi lafiya.
To, Malam Yahaya, mun gode ƙwarai da gaske.
Ina jin wucewa miyo wajen nama kaifa.
Nama kaifa ko?
Ya kamata a ci naman nan, amma dai Amma dai mu je ga al'umma.
A ai shi. Yawwa, tsaya tukuna.
Hello.
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Haji Abubakar, kai da Malam Salis da manya-manyan 'yan zaure, ina muku barka da safiya, barka da ruwa.
Barka da kasancewa tare da mu.
Sunana Rabiu Yaran Son Mando daga nan Mando na Gyarawa ya kuma daga Najeriya.
To Rabiu, ja mu je.
A gaskiya wannan shiri naku mai albarka, ina daga cikin waɗanda mun daɗe shekara aru-aru muna sauraron wannan shiri mai albarka.
Haka.
Babu abin Da za mu ce muku sai dai Allah ya ƙara basira. Kuma kaɗan daga ciki abin da zan yi bayani shine, ni ma abin da ke ɗan daure min kai ke bani mamaki, kamar yadda kuka ce kuna da wakilai daban-daban daban-daban, wurare-wurare. Kuma manta ba lokacin Allah cikin marigayi Gabiya Kawo, akwai wani azin da ya faru a lokacin ina hayin banki. A daidai junction ɗin na hayin banki inda mai jirgin ƙasa ne ya taɓa buge wata mata. A lokacin nan ina ganin kamar Salinga, na ɗaga waya zan kira Salinga in mai bayani ga abin da ke faruwa a nan da jirgin ƙasa nan da ya buge ta ma ya nutse ta wurin. Kawai ina ganin kamar zan ina lalubo lambar zan kira shi ne, kawai sai na ga Gabiya da kyamarar shi ma.
Ya ma yi nisa da aiki.
Hoto a wurin. Na ga alamun tambari a lokacin ma ban wani sanin Gabiya sosai ba. Na ga alamun tambarin DITV a cikin shi ne ta muke ci a'a. To ai kaya ma tsinke a gindin kaba tun daga baki ga hanci, ai ma na kira wani ba. Nan dai na ga Gabiya dai faka faka dai duk abin da ya kamata ya ɗauka, ya ɗauka domin ya kawo ma gidan rediyo naku mai albarka a san abin da ke faruwa a nan wannan junction na hayin banki. To gaskiya irin wannan abin ya daure mun kai, kaga irin wannan abin ko ina akwai wakilan ku, da zarar mutum ma kafin ma kira waya ma ku kun riga ma kun sani, ko kuma kila shi na kusa da wurin ma ji labari sai ga tsigil ya faɗo wurin. To gaskiya wannan babu abin da za mu ce maku, sai dai mu ƙara maku godiya. Shi kanshi mai gidan rediyon naku mai albarka, muna mai godiya. Ubangiji Allah shi ba shi ladan da yake isar wa mutane, Allah ya kai kabarinsa, Allah kuma ya ji kan wanda suka riga mu.
Amin.
Kai ladan ina maka fata alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
To Rabiu, sai na zo Mando ansa.
Wato, wannan bayani na Rabiu, akwai bayanai da yawa da al'umma ke yi dangane da wannan tunani. Ya kamata al'umma su sani muna da hanyoyi uku na samun rahotanni a cikin wannan shiri.
Sosai kuwa.
Hanya ta farko ita ce hanyar al'ummar anguwa su kira mu, abu kaza na faruwa. Hanya ta biyu shine kana tafe kai kicibis da wani abu ya faru. Hanya ta uku kuma shine mu tashi mu bi labarin da muka san da shi, wataƙila a kotu ne, a police station ne, ko dai wani wuri da ya kama da haka. Idan aka samu wannan, to waɗannan su ne hanyoyin da muke samun labari. Amma a lokacin da nake baku wannan labari, wasu fa sun gaza haƙuri.
Sun kai hannu.
Saboda namomi ne a gabanmu, kamar yadda kuke gani.
Wannan harara na yake ta yi.
To ai baka sani ba, Salihu. Akwai abin da za a gane yanzun nan, ba tare da ɓata lokaci ba. Abdullahi, daga ina ka fito?
Daga gida.
Eh?
Bakin ba zai buɗe ba.
Murya dai ba ta fita yadda ya kamata.
Ba ta fita, ja mu je Salisu. Bai ma gane ba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
To, mai magana Saidu Muhammad daga Sabon Layin Kurmin Mashi, Kaduna.
To, Saidu Muhammad.
Saƙonka ya shigo, kai ma ka bayyana.
Ina manyan baki barka da zuwa, duk da ba baki ba ne, musamman na hannun dama na, wato wannan Umar fa.
Yawa. Ka san shi ne zai garzayo ya ce wai ina kake ne? Eh, shi yake garzayowa da ka ce ga yaran nan sun fito fa.
A gaskiya ba matsala, yana sa yana ba da wannan.
To, ja mu je Saidu Muhammad.
Na Kurmin Mashi.
Na'am.
Gaskiya yana da ƙoƙari, duk inda za a neme shi wajen wasu abubuwa yakan bullo.
Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa ne, na ce za a ga abu kamar musamman akan wani rahoto da ya faru a nan Kurmin Mashi wanda ya karaɗe duniya kwanakin baya, kamar sati 2 ko 3 ko wata guda.
Na'am.
Wasu sukan tambaye ni cewa wai Salisu Gwagwada yana Kurmin Mashi ne abin nan ya faru? Na ce to, ni ma dai wallahi ban yi magana da shi ba, ban san yadda abin ya faru ba.
Wannan wani abu ne a sirri.
Na wannan yarinya da aka tsinta a masallaci. Ya kasance ya fara tattara rahoton ta tun daga farkon faruwan dai abin, yadda ka san dai kawai yana Kurmin Mashi ko kuma shi makwabcin gidan ne. Da gaskiya wannan yana daga cikin irin gudunmawar da kuke badawa, ko muke mamaki mutane wani lokaci kansu yake ɗaura.
Na'am.
Kuma zan ɗan yi wani jan hankali ga jama'a kamar mutanen gari.
Na'am.
Kamar mu da muke mu'amala da ku mun san yadda abubuwa suke gudana, amma wasu gaskiya suna ga sukan ɗauki 'yan jarida kamar wani abin ban haushi haka. Mu kanmu wasu sukan ɗan ji haushin mu, su ga kamar muna gayyato ku in abu ya faru da mutum. Maimakon mutum ya ɗauka cewa Allah ne ya jarabce shi, yanda ya saba ji a ce yau abu kaza ya faru da wani da wani da wani.
Yau ga shi ya faru da shi.
Abin ya faru da shi, ya ɗauke shi a matsayin kaddara, ya fatan kada ya ƙara faruwa da wani. Sai ya fara jin haushin wannan kafafen yaɗa labarai da suke yaɗa irin wannan abubuwa, tare da cewa ba wai kuna yaɗa ba ne don a ji daɗi kamar yadda kuke faɗi, ana yaɗa ne domin ya zama izina ga sauran al'umma baki ɗaya, kuma a yi addu'a kada abin ya ƙara faruwa.
Na'am.
To ina fata Allah ya taimake ku, ya taimake mu baki ɗaya, ya ƙara ma wannan gidan rediyo kuma Gaba da ɗaukaka baki ɗaya.
Amin.
To, amin.
Tashi lafiya, na gode.
Mun gode.
To, Sa'idu Muhammad, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu ta ɓangaren talabijin, za ku ga wakilan namu fa sun kasa gazawa, sun gaza, sai kaiwa baki suke.
Kuma matsalar yanzu aka jeho tambaya sai ka ji muryar can ciki.
Can ciki.
Wato wannan magana ta Sa'idu Muhammad.
Sa'idu Muhammad.
Na farko dai ya kamata al'umma su sani cewa mu ba kamar iska muke ba da za a ce abu yana faruwa ko na faɗa yanzu kamar na san zai yi wannan tambayar.
Kai ma ka sha ta ai. Ba mutanen kowa ba ne.
Na faɗi cewa ana iya yin katari wani abu ya faru kana nan a wurin.
Kana bisa hanya.
A kwanakin baya wani abu ya faru a nan cikin garin Kaduna inda aka samu wani uba ya yi wa 'ya'yansa dukan kawo wuƙa suka gudu, suka zaɓi su tafi wajen mahaifiyarsu. A ƙarshe ma ba su san inda mahaifiyar tasu take ba, sai suka gudu suka tafi a Kurmin Mashi suna ta yawo. To cikin ikon Allah da aka tsince su aka kai su gidan sarkin Sabon Layi na Kurmin Mashi, Alhaji Rabu Abdullahi.
Alhaji Rabu.
Bayan ya kira ni, na yi ƙoƙarin neman mahaifin yara Ladan. Muka sanya lokacin da za mu zo mu haɗu da shi domin ya karɓi 'ya'yansa. Muka kira mahaifiyar ta zo duka yau sai da muka haɗu lokacin sallar Juma'a, muka ce to mu je mu Juma'a mu dawo.
Ita ma.
Muna dawowa daga sallar Juma'a, da sarki da mahaifin yaran da ni, muna zuwa mun zauna, sai ga waya aka kira sarki, ga fa wata yarinya a masallaci. Sarki ya ce wannan zaman babu. Sai muka tashi sai muka tafi masallacin.
Koma wancan.
Abin ya faru ina anguwa kamar yadda yake magana. Sannan bayan muna wurin mun je mun ga halin da yarinyar take ciki, za mu je wajen 'yan sanda, sai aka kira sarki aka ce gashi nan 'yan sara suka sun shigo. Kaga abu uku a lokaci guda Yawa, to duk wannan labarin, duk wanda kaga an kawo shi nan take, to ina nan ne abin ya faru.
ɗaya ya faru. To irin wannan katarin ne.
So aka zo muna tafiya ma za mu je police station din, sai ga wani an ɗauko shi ranga-ranga an sare mai hannu. Haka dai abubuwan suka faru. To wannan ne ba da dama muka ɗauki labarin tun daga farkonsa har zuwa inda ya zo.
har zuwa To ai baka sani ba, akwai gudunmawar da su kansu al'umma sukan bamu. Wani lokaci da zaran wani abu ya faru, in suka kira mu, mukan iya cewa to ga wakilinmu nan ko wakilanmu ga su nan zuwa. Sai ga al'umma wanda suke da buƙata suka san muhimmancin abun, su da kansu sukan yi ƙoƙarin in wani abu ne kada a tono shi, in wani hatsari ne kada a ɗauke, in wani abu ne makamancin yadda ka faɗa a ɗan jira wa'annan wakilan namu su zo. Sai ka ga mutum yana wani guri, har cikin mu ma mukan zaƙu, ka ga mutum ya kira, ba a yi minti 2 ba ya ƙara kira, ba a yi minti 3 ba ya ƙara. In ya kira ka, kai kuma ka kira wanda ke kusa da wajen cikin wakilanmu, kana azazzala mushi, kana cewa yi sauri, duk ba dan komai ba ne saboda a samu me ake da buƙata, ba dan komai ba saboda ya zama an warware ma mutane abin da ya faru a wannan waje.
Ka ce ya je ba.
Kuma wani abin zaka ga gashi ya faru, abin nan ya doshi misali ya yi hannun dama ne, amma mutane sai su kalle shi kuma ta ɓangaren hannun hagu. To in wakilanmu suka je aka ɗauko rahoton, aka tantance kowane ɓangare, aka haɗa rahoton, wasu da suke gaddama da kai ma da ka je ɗaukar rahoton sai ga suna, "Ah, ashe abu kaza fa kaza ne, abu kaza kaza ne."
Kaga bari in gyara. Naman nan kawai bai sha Abdullahi ba, ga kunne na kusa da
Kana iya ƙara. To ina ga Salisu, za mu je ga masu kallo ne, in muka ɗan basu, wala Allah cikin wakilanmu wani yana da ɗan bayanin da zai yi.
Kafin nan, cikin tambayoyin da ake mana ma, muna da shafi
A nan ma, bari mu ɗan duba.
na sada zumunta a shafinmu na Facebook.
Na Facebook ba?
Idan muka sanya rahotanni sai kaga wasu har zagi suke yi akan me yasa kuka rufe fuskar wannan kaza din, wannan kaza din.
Akan rahoton ba. Wanda
Mu ko ba mu muke rufewa ba, wanda yake rufewa edita ne.
Gashi na a gefe.
To yau ga ku ga mai rufe ido.
Yawwa, me yasa kake rufe?
Mu da ido muke ɗaukowa, ba mu san me yasa yake rufe ido ba ma zai gaya muku. Isa, kai ke tace rahotanni, me yasa kake rufe idon masu laifi?
Gaya musu.
To, ya danganta da yanayin aikin edita. So ba komai ba ne edita zai bari a cikin aikin shi, saka yakan lalata aiki ma sometime da dama. Saboda part ne na aiki, before kafin ka fara ya kasan ka'idojin shi da abubuwan da in ka saki zai ja mutum, zai taɓa mutuncin gidan, da abin da kai kanka zai iya taɓa mutuncin ka, da abin da ma zai iya ja ma har 'yan sanda su iya kama ka, ko a tsarin shari'a haka duk yana faruwa, aiki ne. So akwai wanda za a iya ɗaukowa walau irin raping ko fyaɗe ko wani abu, to yana wurin 'yan sanda under suspect. Wato shi correspondent in ya je zargi ne, za su gaya mai ba a riga an je an yanke hukunci ba, za mu baka dama ka ɗauka domin jama'a su san abin da ke ciki.
Ana zargi kenan.
To shi kuma in ya kawo mu a lokacin zai gaya mu, a'a, wannan an yanke mai hukunci, A'a, wannan yana under suspense. Wanda aka yanke ma hukunci, in dai masu kallo saurare suna bibiyar shirin, sukan ga mukan buɗe fuskan shi muna, saboda an riga alkali ya yanke mai hukunci, dole zai tafi gidan kaso ya zaman da alkali ya yanke mai. To wanda muke kulle fuskan su dole yana under suspense, sai mun jira bayan an gama gudanar da shari'an, daga baya akan je a ɗauko yanke hukuncin shari'an, daga nan ne mukan saki fuskar su. Amma maganar kulle fuska na social media, wannan daman ka'idan aiki bai kamata ko da mutum an yanke mai hukunci a social media ba, saboda abu ne na duniya. Ba wai wanda Kaduna ba ko Najeriya kaɗai muke kallo. Kila wata Allah yana harƙalla da wasu abubuwa, saboda muna aikin nan ma dan dai ba komai ba ne mutum zai fallasa. Akwai mutuncin da zaka riƙe ma wani duk da ya taka fannin shari'a da dama. To dalilin da zai sa kenan muke wasu mu kulle, wasu ba za mu kulle ba, a taƙaice dai kenan.
To kuma aikin yana da ka'ida ne, yanda kamar yadda kai bayani, in masu kallo da sauraro, wala Allah in kana cikin aikin dole ka san ka'idoji da kuma hanyoyin da ya kamata ka bi, kamar yadda shi ma ya
Kai ma bari in yi maka tambaya.
Ta
Yawwa,
Shi abin da ya faɗa, an ce ana zargi.
Zargi.
To me zargi? A mafi yawancin bayanan da ake ɗaukowa za ka ji mutum yana cewa ni ne na yi kaza, ni ne na yi kaza. Har yanzu zargi ne ko ko dai ana jira sai an yi wancan hukunci?
Ai har gobe ma. Har gobe yana nan a matsayin zargi. Abin da nake so mutane su fahimta, Salisu, shari'a daban, an ce shari'a saɓanin hankali.
Daidai da hankali dai.
Yawwa.
Shari'a
In aka ce mutum ya yi abu ya amsa da bakinsa, alkali a ka'idan constitution na ƙasa, alkali ne zai iya cewa wane ya aikata laifi kaza, ga hukuncinsa kaza. Amma ɗan sanda bai isa ya ce wane kai ne ka aikata laifin nan ba dole. Duk da mai laifin ya faɗa da kanshi, amma saboda shari'a ce ta ƙasa, sai alkali ne kaɗai yake iya yanke hukuncin cewa wane fa abin nan da ake zarginsa ya aikata. Mutane su daina shakkar cewa gashi mutum ba ya faɗa ƙiri-ƙiri shine ya kisan kai, shine ya fyaɗe, shine ya ɗauki abu kaza. Amma mu a namu ɓangaren aikinmu yana ɓangaren zargi ne.
To,
a ɓangaren 'yan sanda ma yana ɓangaren zargi ne har sai alkali ya yanke hukunci.
Bari mu koma wajen nama kai fa. Na ji.
Me cin nama?
Eh, a'a, naman ai ba iya nan yake ci ba. Kowa ya Ka san kowa ya shahara ne a nashi ɓangare.
Na ga kana ɗan mammatsowa ne.
Shi nashi ɓangare akwai wani sashe namu na gani da ido.
Za ka maimaita abin da
Wanda an zargi cewa ya fi fira da masu abinci.
Yawwa, irin su Hajiya Jummai, Hajiya Talatu da ɗan wake.
Duk da cewa za ka gan shi wani lokaci a Fanteka ya je wajen mai walda da sauransu, amma dai ana shiri da masu abincin nan.
Eh, in ya je waldan bakin ku.
Kuma kamar yadda muka faɗa, shi wannan sashe mun bar shi ne saboda masu ƙananan sana'o'i, amma kuma dole za mu ba da dama nan gaba kaɗan al'umma su riƙa ba da ɗan wani abu.
Yawwa.
Ana abin nan duk ai ka san dai da abin yake.
A to ko irin abin nan na gaban mu, ai kai ma ka san sai da yan silalla. Amma Salisu, ina ga wakilanmu za su ɗanyi a gurguje saboda na ga lokacin fa Shaibu na Jime ya zo a jike sharkaf, amma kuma har yanzu ya ki haƙura da ɗaga mana jan ƙyallen na yana nuna mana fa kaza kaza ya rage. To Nyamuri.
To alhamdulillahi, kamar yadda masu kallo da saurare kuka sani, ita wannan shiri na Gari Ya Waye shiri ne wanda yake shiga ko ina da ko ina. Shi yasa aka ƙirƙiri wannan sashi na gani da ido domin zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu.
Da masu abinci.
Na ji a sanda zai gabatar da kai ya ce Iyamuri.
Iyamuri.
To ai da Iyamurancin ya kamata ka
A to.
To ai ba fannin Iyamurancin ba ne.
To me yasa ya ce ma Iyamuri?
To saboda mu 'yan Najeriya ne.
Laƙabi ne.
Yawwa.
A ni fa ba Iyamuri ba ne.
Eh to ni Inyamuri ne. Na yarda haka.
To a gurguje.
To hakan yasa muke shiga, kuma kamar yadda ka fara wato faɗa wa masu kallo da saurare, wannan shirin an ƙirƙire shi saboda zaburar da waɗannan da na lissafo don su dogara da kawunansu. To hakika ana ƙoƙarin wato canza ma shirin sashin fasali domin ya zama cewa yawa Inganta shi.
Ƙara inganta shi.
Ba wai ɓangaren ƙananan sana'a ba, mutum ma zai iya biyan kuɗi inda za mu zo mu ɗauki sana'o'in da yake yi, inda a da baya za ka ji ba ma faɗan adireshi saboda dama ai ba biya aka yi ba. To amma a yanzu za mu iya faɗan adireshin ka da irin har namban waya za mu sa, yawwa, domin tabbatar da cewa an kawo abin da ake so a daidai lokacin da ake buƙata.
To madalla, Yunusa, 'yan daƙiƙoƙi, kai kuma ka shahara a ɓangaren nan ne na Ko Kun San, inda a kwanakin baya kai wani fira da wannan ɓangare baka yi da wannan, har wasu suke cewa me yasa baka haɗa ba da sauransu. A taƙaice cikin 'yan daƙiƙoƙi kaɗan.
To wato kun shi sashin na Ko Kun San sashi ne wanda yake ƙoƙarin nuno wasu tarihi, wasu wasanni ne ko kuma wurare daban-daban na unguwanni wanda maybe in kunne ya girma kaka, wanda za ga cewa wasu an haife su a garin, amma kuma ga abu kusa da su ba san asalin wannan tarihin wannan abun ba. Amma matuƙar yana bibiyan gari, shirin Gari Ya Waye, musamman wannan sashi na Ko Kun San, to zai dinga fahimta da karuwa da wa'annan tarihi, wanda wani abun mu kanmu ya girmi kakanninmu, ya girmi iyayenmu, amma kuma za mu zo mu ta bibiya har sai mun binciko wannan tarihin domin masu kallo da saurare su gamsu, su ji daɗin wannan shiri, kuma su ji daɗin wannan tarihi da ake nuna musu. Sakamakon me, duk mutumin da yake zama a rayuwa baya jin tarihi. Ni kaina da ban san wasu tarihi ba, amma sanadiyan wannan shiri in na bibiya na domin wahalar da nake sha kafin ma in samu wannan abu, ina in bi nan, in bi nan, in fita nan, in fita nan, don a zakulo dai a samu asalin cikakken tarihin, saboda kar a zo akwai masana wanda suka san wannan tarihin wannan guri ko kuma tarihin wannan wasanni. Shi kuma wannan wasanni muna, in ka duba a baya za a gani cewa akwai wasanni. Kaga misali kamar ni Bakatsine ne, amma Nufawa duka yaran gidanmu ne.
To, tsaya daga nan, tsaya daga nan.
Ka taɓa mu da inda ce wani abu akan wannan mutum.
Ai Bakatsine, ai ka san shi Bakatsine har kullum Bakatsine ba mutum ba ne.
Menene to?
Yanzu nan Malam Inusa ba mutum ba, kana nufin shi daren tuwo ne
kenan? Ba mutum ba ne.
Daren tuwo ne shi.
Amma Bakatsine mutum ne?
Ku da ba ku da gari ma?
Amma ina ga Yunusa za ka haɗa mana rahoto na musamman tsakanin kai da shi akan wannan.
To, shi kenan, to
Amma Umafa, a cikin minti 1, me za ka gaya ma al'umma kai kuma?
Eh to, abin da zan gaya wa dai al'umma dai shine dai a koda yaushe irin rahotannin da muke kawowa ba muna kawowa ba ne don cin mutunci ko don tonon asiri. Muna kawowa ne domin ya zama darasi a tare da mu da kuma al'umma. Domin ko mu da muke ɗauko wannan labaran kanmu, ni kaina da na je wannan gurin nakan samun darasi da kuma tausayi in gane cewa abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma.
Wani guri kuma.
Eh, wannan ai cin duka na ya.
Gaskiya. To amma ko da abu a layin ku ne ko a gidanku, yanzu misali na ce Umafa je ka waje ka, za ka iya zuwa?
Sosai ko, zan je in ɗauko.
Ko da a gida ne?
Ko a ina ne, saboda mu aiki da mun yi alkawari kuma za mu yi. Amma abin da muke so mu ganar da al'umma shine, saboda a zahirin gaskiya akwai al'umman da dama wa'anda a yanzu suna jin haushin mu. Wanda ma yanzu wani yana ganin cewa kurin ka ɗauki ɓangare ɗaya ne kana tona mai asiri, ko kuma ka ɗauki wani dai ɓangare ne dai da dama. Wanda abin da muke so al'umma su gane shine ba muna yin haka ba ne domin ko wata manufa, muna yin haka ne domin dukkanmu mu gane cewa abubuwan da ke faruwa mu gyara, kuma ya zama darasi a tare da mu. Kasancewan kai ma zai iya faruwa da kai, ni ma zai iya faruwa da ni, duk sai ya zama darasi a tare da mu. Sannan kuma al'umma su mana haƙuri, su mana haƙuri akan abubuwan da muke yi.
To mun gode ƙwarai. Ibrahim Rigasa, kai ma ka shahara wajen ɗauko rahotanni da dai sauransu. Me za ka ce wa mutane cikin minti 1?
Da farko masu kallo da saurare, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Abubakar Rigasa. Yawwa. Wannan rahotanni dai da muke ɗaukowa, ba wai mun ɗauko ne haka ko don cin mutunci kamar yadda abokin aiki na yake bayani ba. A'a, muna ɗaukowa, mai gidana, gaskiya ne. Muna ɗaukowa ne zama darasi a tsakankanin al'umma. Kuma wannan shiri da muke ɗaukowa, sau da yawa muna ɗaukowa ne wani shirin ya zamanto ilmantarwa ko kuma faɗakarwa da dai makamantansu. Kuma sau da yawa wani shirin in mun ɗauko, muna ɗaukowa ne domin ya zama izina ga masu irin wannan halayya. Ya kasance kai in kana aikatawa, misali kamar in na ɗauko na kotu haka, ya zamanto ga irin hukuncin da irin laifin da ya aikata. Kai in kana ya zama izina a gare ka, kasancewa in kai za a iya kama ka domin baka fi ƙarfin doka ba, domin ga ta yadda doka ta ladabta wani Kai ma haka zai iya faruwa a gare ka.
To mun gode ƙwarai da gaske, Ibrahim Abubakar Rigasa. Shu'aibu na Jume, ina ga yana da wani tambaya amma
Bai da wata tambaya, nama yake so ya ci kuma ba zai ci ba.
Shigo, ai abun Ba wani abun ɓoye ba ne.
Bai da wata tambaya.
Kana iya shigowa ka sa hannu ka ɗauka ka koma. Na ga haɗe biyu na shi yayi yawa ne. Salisu, me za ka ce mutane a ƙarshe?
A ƙarshe abin da za mu gaya ma al'umma, muna godiya da goyon baya da suke ba wannan shiri. Kuma muna jin daɗin yadda ake jin daɗin shirin. Muna godewa bisa ga gyararraki, muna samun gyararraki daga al'umma ta hanyoyin da ya kamata, kuma akan kira mu a ce kaza ya kamata ku gyara kaza, kaza ya kamata ku gyara kaza. Gaskiya muna jin daɗi a abin da al'umma suke mana a wannan ɓangare. Sannan har yanzu ita wannan ƙofa a buɗe take ta ba da shawarwari, gyara, domin shirin Gari Ya Waye muna yi ne saboda ku.
Haka.
Sannan abin da ya yi karanci, kawo wa gidan ziyara. A can baya akan ziyarci wannan sashe na Gari Ya Waye, kuma muna jin daɗin ziyara, kaga mutum ya ɗebo iyalansa sun kawo mana ziyara. To amma yanzu ko saboda yanayin COVID-19 ne, akwai ka'idoji na likitoci da suka sanya da kuma ka'ida da aljihu ya sanya mana, a wataƙila shi ya sa mutane, amma dai har yanzu wannan ƙofa tana Muna godiya ƙwarai da gaske da goyon bayan da al'umma ke ba mu.
buɗe take. To haka, a madadin wakilan namu na ɓoye da kuka gansu kuma kuka ji su a yau, gaskiya muna ƙara jinjina da kuma godiya ta musamman gare ku al'umma. Da kuma haka muke ƙara ba iyalanmu da iyayenmu da 'yan uwanmu ƙara haƙuri. Duk wanda ka gani a nan, gaskiya tsakanin da Allah bai da takamaiman lokaci nashi na kanshi. Wani lokaci kana tare da iyalanka ko iyayenka ko kuma ziyaran 'yan uwa, zaka ji an kira ka dangane da aiki ko wani abu makamancin haka. To da haka kuma muke ƙara godiya, kuma muke ƙara yi musu addu'an ganin cewa suna ci gaba da yin haƙuri da mu dangane da yanayin aikin da Allah Subhanahu Wata'ala ya sa shine za mu dinga yi. Wani lokaci za ga 'ya'yanka ma suna cewa, "Wai baba, ina ka je ne?" Kai ma kafin ka je gida sun yi bacci, kafin su tashi da safe ka riga ka fito da sauransu. To kaga wani abu ne wanda al'umma kila ba su san haka ba. To kuma muna ƙara godiya a gare su, kuma duk inda al'umma suke da iyayenmu da kowa da kowa da iyalanmu, su ci gaba da yi mana addu'a, mu da suke gani a wannan waje gabaki ɗaya, da ma wannan kafa tamu ta DITV Alheri Radio, da kuma Allah muke roƙo ya sa mu kammala wannan aiki lami lafiya dukkanmu gabaki ɗaya, da fatan Allah ya sa mu dace. Godiya ta musamman da jinjina a gare ku al'umma da irin gudunmawa da kuma goyon baya da kuke mana. Godiya ta musamman ga wakilan namu da suka kasance tare da mu. Ta nan ɓangaren akwai Ishaq Muhammad, sai Yunusa Daranto, sai Abdullahi Musa Sogiji, sai kuma nan na makaifa na, wani lokaci in ce mai hula, wani lokaci mara hula, Salisu Gwagwada, sai kuma Ibrahim Rigasa da kuma Abubakar Haladu Umafa. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai Sha'ibu na Jiyomi wanda yake can gefe, sai kuma Abdullahi Abbas na Ƙaura wanda ke ɓangaren rediyo, sai kuma Usman Ibrahim Us da Tas wanda ya ta hidima ganin cewa wannan shiri namu ya zo kamar yadda ya zo. A madadin wakilan namu, a madadin kowa da kowa, muke cewa mu ne lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa. Za mu ci gaba da cin nama da kuma ɗan sha.
Yau take sallah ba?
Eh, a nan ba.